Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 17. Tun daga bakin ƙofa Granny ta gyara zaman ɗan kwalinta. Kai sai Granny ɗakin Na'ima ta nufa. Babu jimawa ta da hannunta riƙe da mayafi. Cilla wa Na'ima ta yi, ta koma ta ƙara ɗauko handbag ita ma ta cilla Na'ima. Bari take, maza maza kama gabanki. Wallahi wallahi yau ko ni ko ke. Ke babu ruwana, ni ba 'yar banza bace, dole ki yaji yau. Abu ya ce, me ya faru, Granny? Granny ta runtsa idonta ta ce, ni da Ubangiji na kawai muka san abin da ya faru. Kuma a satin nan zan wa Kamala aure. Idan kika ga ban wa Kamala aure ba cikin satin nan, ki ce ni ba haifaffiya bace cikin uwarta. Jiki ya sanye ta koma ɗakin ta, tana zuwa ta zauna a bakin gado cikin confuse. Kanta kulle gaba ɗaya, ta rasa tunanin ma me za ta yi. Salman kuma? Girgiza kai ta yi cikin sauri tare da faɗin, impossible. Salman ba zai taɓa mini irin wannan wasan ba, amma ko ma menene ya san ni sosai. Latsa wayar ta ta ƙurawa last message ɗinsa ido. Kamar ta yi reply sai ta fasa, ta ajiye wayar ta kwanta tare da lumshe idanunta. A hankali ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Bai jira amsar ta bai ce, Angel, me faru ne? Buɗe bakinta ta yi tare da tura baki ba tare ta ce komai ba. Idanunsa cikin nata ya ce, ko shagwabar shi ta motsa. Hararar shi ta yi da murmushi ya ce, mami ce ta ce na kira ki. Da sauri ta tashi zaune ta ce, ni kuma? Ya ce, eh, girki zaki ɗora. Ajiyar zuciya ta sauke tare da miƙewa suka fice tare. Zaune take akan ɗaya daga cikin royal chair ɗin da ke falon tana latsa wayarta. Ta ci kwalliya cikin wani haɗaɗɗen farin lace. Idan ba faɗa maka akai ba, ba za ka taɓa cewa ta haifi Minal ba saboda gayunta. Ɗaya daga cikin masu aikin gidan mai suna Asabe ce ta fito daga cikin kicin hannunta riƙe da plate. Cikin sauri take tafiya har ta ƙaraso ta zube a gaban Hajiya. Ranki ya daɗe, barka da yamma. Ga wainar nan na kammala, Asabe ta yi maganar cikin ƙanƙan da kai. Wani wulaƙantaccen kallo ta ɗago ta wurga mata. Cikin izza tamkar wata sarauniya ta ce, ubanki na ce ki dafa ne ɗazu? Ba ki gama ba sai yanzu? Cikin girman jiki Asabe ta ce, ki haƙuri Hajiya Saudat. Da hala malama, tashi daga gabana kafin ki kashe ni da warin ƙashi, idiot kawai. Ta faɗa mata haka cikin tsawa. Ko gama rufe baki ba ta yi ba Asabe ta miƙe jiki a salibe ta bar falon. Aje wayar ta yi ta miƙe ta ɗauki plate ɗin ta haye upstairs. Minal tana kwance akan gadonta na alfarma suna chatting da Usman. Mahaifiyarta ta shigo ɗakin. Ba ta fuska Minal ta ce, mommy, sai yanzu? Sorry dear, tashi ki ci. Ke ma da tsarfa kike wallahi. Duk abubuwan da ke gidan nan amma ki ce sai wata wainar fulawa za ki ci? A shugaba ta ce, ita kawai nake so ne mommy. Ai ga ta nan. Hajiya ta faɗa haka tana aje plate ɗin akan bedside drawer. Sannan ta juya ta fita ta koma ƙasa. Zaman ta babu jimawa wani mai aiki a gidan ya shigo falon. Cikin respect ya gaishe ta. A wulaƙance ta amsa masa cikin yatsa na fuska. Sanar mata yayi tana da baƙi, maza ne ko mata? Ta tambaya kamar ba ta son magana. Mata ne, ya amsa mata. Da hannu ta yi masa alamar ya je ya shigo da su. Idanunta akan ƙofa bayan fitar Iliya ta ga waɗanda ba ta yi tsammani ba sun shigo. Miƙewa ta yi da sauri cikin shouting ta ce, what? Su waye waɗannan a cikin falo na? Iliya da ya musu jagora ya ce, su ne baƙin Haji. Bai ƙarasa ba ta dakatar da shi cikin tsawa da faɗin, shut up! Wannan abubuwan zaka shigo min da su har cikin falo? Uban ma waye ya ba su damar shigowa gidan nan har suka ƙetare main falo suka shigo min nan? Kansa a ƙasa yana so suka ce, am Hajiya da Hajiya me? Ashe baka da hankali Iliya? Ashe baka da hankali ban sani ba. Tunda kake a gidan nan ka taɓa ganin mutane irin wannan sun zo gurina ko a bakin gate ɗin gidana ka taɓa ganin talaka yana shawagi? Shiru Iliya bai ce komai ba. Kwafa tana ƙara bin tsoffin matan da kallo cikin yatsa na fuska kamar ta ga kashi. Ɗaya daga cikin matan nan ne ta tsuguna akan gwiwoyinta cikin kuka ta ce, Hajiya, don Allah ki yi haƙuri, neman taimako muka zo. Ki taimaka mana kamar yadda Ubangiji ya taimaka miki. Kallon sama da ƙasa ta yi mata cikin raini ta ce, nan ba gidauniyar taimako ba ne malama. Don haka ki koma ki tattara tsummokaranki ƙafafuwanki ku bar min falo kafin ku gama cika shi da wari da tsami. Mutane sai mutuwar zuciya ba za su fita su nemo ba sai yawon maula. Ta ja tsaki tare da ɗaukar wayoyinta. Cikin gargaɗi ta kalli Iliya ta ce, ka fitar min da su daga cikin falo kamar yadda ka shigo da su. Ka jira ya hukunci kuma na shigo min da matsiyata cikin gida wanda ka yi. Bata jira amsar shi ba ta shiga kwale kiran Asabe da sauran abokan aikinta. Jiki na rawa suka fito daga wani ɗan ɗaki da ke cikin falon. Umarnin sake tsaftace falon game da saka masa turare ta ba su, sannan ta haye sama
cikin izza da ɗagawa tamkar wata shugabar ƙasa.
Baby ce ta kalli Isan da har zuwa wannan lokacin tana kwance akan gado. A ɗan hasale Baby ta ce, Wai ke Isan, me haka ne? Ki tashi ki shirya, Abuja za mu tafi yanzun nan. Cin uban wancan ɗan iskan. Isan ta yamutsa fuska ta ce, "Wallahi baby, har yanzu jikina na mini ciwo sosai. Kin san na zubar da jini sosai." "To ai shi yasa dan ki fanshe wahalar ki yasa na ce ku shirya mu tafi Abuja. Bana jin Alhaji Janna sosai, yana da sakin hannu, amma shi wannan sojan naki nake son ki wankar mana, tunda mutumin banza ne shi. Ga rawar tsiya, wallahi ko mu ɗau tsiraicin sa mu yi blackmailing ɗinsa." Isan ta ce, "Wallahi tsoro nake ji, baby." "Au, tsoro? Kwanta za ki ga tsoro. Dala ki tashi ki shirya, ba za ki sha wannan wahalar a banza ba. Kuma idan muka je, kar ki gaya masa an cire cikin nan. Ki ce kuɗi zai baki ki je ki cire." Haka baby ta sa ta a gaba, ta tashi ta wanka ta shirya. Su uku suka hau motar baby suka nufi garin Abuja. Mejo ya kasa ya tsare akan lalle a tsananta bincike a gano dalilin mutuwar sojojin nan da ake tuhumar yadda hayaniya ta ɓarke. Har suka yi faɗa a tsakaninsu, amma wannan abubuwan gaba ɗaya sun cakuɗe, an hargitsa abubuwan yadda bincike zai bada wahala, wanda duk plan ɗin General Ibrahim ne. Ba tare da an samu bakin zaren ba, a dole Abi ya shirya komawa gida. Washe gari ya kama Saturday around 3 p.m., bayan Abra ta gama ayyukan gida, tana kwance akan kujera three seater tana browsing wani assignment da aka basu a wayarta. Na'ima da Kamal suka shigo cikin falon ɗin. Idanun Abra akan wayarta, ta amsa musu sallamar da suka yi tare da gaishe su. Saboda hankalinta gaba ɗaya yana kan assignment ɗin, so take ta yi ta gama, dan yana da wahala, gashi kuma da mugun yawa. Dining area suna yi musu ka karasa, Kamal ya zauna ya fara zuba musu lafiyayyen abincin da Abra ta girka. Bayan sun gama ta saka masa spoon, ta saci kallon Abra ta ce, "Man, ban san me yake damun daughter ba. Yanzu ta koma always busy with her phone." Cikin rashin damuwa Kamal ya ce, "Kin manta yanzu 'yar jami'a ce ita? Ai dole sai tana fama da browsing da karatu ko da yaushe." "To me yasa Salman shi baya yin haka?" Ta tambaye shi tare da zama a kusa da shi. Ta fi shi serious ne. Cikin takaicin abin da Kamal ya faɗa ta ce, "Gaskiya ban yarda ba. Yaro na ma babu laifi. Abin da na fi tunani kawai, ita da akwai abin da take yi a wayar bayan karatu." Kamal ya dakata da cin abincin da yake yi ya ce, "Ban fahimce ki ba. Me kike nufi?" Duk da Na'ima ta tsorata da yadda ya tsare gida, amma ta take zuciyarta ta ce, "Ni nake zaune da yaran nan ko da yaushe a gida, kuma duk wani motsinsa a kan ido na yake. Ta haka na gane yawan amfani da waya da Abar take, ko da yaushe waya tana hannunta, har cikin dare idan na je duba ta, ina hango hasken screen ta cikin blanket ɗin, alamun ba bacci take ba, waya take latsawa. Yanzu ma ka lura fa da muka shigo, ko ɗauke idonta daga kan wayarta ba ta yi ba. Shi ne me, ba ki ga papers ɗin da ke gabanta ba ne? Maybe tana discussing something important related to her study ne wanda yake buƙatar full attention ɗinta a kai." Cikin baƙin cikin rashin samun haɗin kai Na'ima ta ce, "Haka ne, ni ma ba wani abu nake nufi ba, kawai ina so a bincika ne, in ma wani abu ne a yi tufkar hanci tun wuri." Ya ce, "Babu ma komai, na san tarbiyyar da na bawa yarana, na kuma yarda da su. Don haka ki daina irin wannan tunanukan, just pray for them. Allah ya tsare mana su daga aikata dukkanin wani abu mara kyau." Cikin yaƙe ta ce, "Amin mijina." Kamal ya ci gaba da cin abincinsa, yayin da Na'ima ta shiga sake-saken yadda za ta ƙara bullo masa akan makircin da take son ƙullawa Abra. Ba ƙaramin baƙin ciki ta ji ba yanzu da ya ƙi bawa magana ta muhimmanci. Ta so ya karɓi wayar ya ga abubuwan da ta tura a ciki ba tare da ita kanta Abran ta san da su ba. Ta san idan ya gani kashe Abra ne kawai ba zai yi ba, saboda yadda ta san shi da takatsantsan da tarbiyya akan yaransa. Cikin kwanukan nan da suka wuce, mai turawa Abra text na love message bai fasa ba, duk da ba kowane text reply take ba, saboda ta yi ta ya faɗa mata wane ne shi ko ya tura mata da pictures ɗinsa, amma ya ƙi. Sai dai ta rasa me yasa idan ta ga message ɗinsa take jin nishaɗi a cikin zuciyarta. Ba ta gajiya da karanta message ɗin nasa ko kaɗan, har ta haddace lokutan da yake tura mata. Idan ya ƙara mintuna bai turo ba, ta dinga duba wayar ta kenan. Tun tana jin vibrate za ta duba da sauri, idan shine ta buɗe ta karanta cikin sauri. Idan kuma kamfani ne, ya tsaki ta aje wayar. Yau Monday misalin ƙarfe 7:30, Abra ce tsaye a gaban madubin ɗakinta, tana gyara rolling ɗin mayafin abayar da ke yane a kanta. Wayarta da ke kan madubin ta yi vibrating alamar shigowar saƙo. Ɗauka ta ta duba, ganin Mr. Onan ya sa ta buɗe da sauri ta fara karantawa. "Good morning, my angel, da fatan kin tashi lafiya. Na san yanzu kina shirin tafiya school. Allah ya kiyaye hanya ya bada sa'a. Have a nice day, princess." Murmushi ta yi a saman leɓenta tare da limshe ido ta buɗe, zuciyarta cike da son ganin Mr. Unknown ɗinta. Yaushe zan ganka? A ina zan ganka? Mutum ne kai ko aljan da kake sanin duk wani moment ɗina?
Ta tambayi kanta a hankali tana kallon fuskarta ta cikin madubi. Still tana murmushi. "Angel?" Muryar Salman da bata san time ɗin da ya shigo ɗakin ba ta doki kunnenta. "Na'am Faris," ta amsa tare da kallonsa. Wani irin kallo yake binta da shi, bai ce komai ba. "Wannan kallon fa, mu je in ka gama shirya, dama kai nake jira. Kin yi kyau sosai kamar na sace ki," ya faɗa cikin siririyar murya. Tana murmushi ta ce, "In ka sace ni Salman, ka kai ni ina?" "Gidana," ya bata amsa cikin confidence. Jinjina kai ta yi ba tare da tunanin komai akan maganar tasa ba. Ta ɗauki jakarta tana shirin fita. Salman ya ce, "Where is your face mask?" "Yau ba zan saka ba gaskiya. Damuna yake yi." Dan haɗa rai ya ce, "Ki saka, yana ina na ɗauko miki?" Cikin shagwaba ta ce, "Ka fiye takura Faris, don Allah ka ƙyale ni." Bai kula ta bai janyo drawer inda ya san tana ajiyewa, ya ɗauko sabo ya miƙa mata. Da farko ƙin karɓa ta yi, sai da ta ga kamar ransa ya ɓaci sannan ta karɓa. Cikin cewa ta ce, "Ka yi haƙuri bros, zan saka." Ɗauki kai ya alamun he's angry with her. "Zan saka fa, please kar kai fushi. Ka san bana iya jurar fushin ka ko?" Ta yi maganar kamar za ta saka kuka. Sakin fuskar sa ya ce, "Ya wuce, cry cry baby, kawai saka miki ma da kaina, sai ya fi yin kyau." Ba ta yi musu ba ta miƙa masa, idanunsa a cikin nata yana narkar da su ya saka mata. Bayan ya gama ya kashe mata ido ɗaya tare da sakar mata wani tattausan murmushi. Turo baki dai ta ja karan hancinsa da ƙarfi ta ce, "Gashi nan ka lalata mini roller ɗina." "I'm sorry, the best among the best," ya faɗa cikin kulawa. Nahima ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo cikin faɗa ta ce, "Ba za ku makarantar ba ne? Kun tsaya kuna shiririta ko? Tun ɗazu direba yana jiran ku." "Ga mu nan fa mami," cewar Salman. Hararar shi ta ba tare da ta ce masa komai ba ta juya ta fita. Kamar kowace Monday, yau ma around 12 Sabura suka tashi. Ta zauna inda ta saba jiran Salman tana tsimayen shi. Shiru shiru har 1 ta wuce bai zo ba. Wata irin yunwa Abra ta ji tana kwakular hanjin cikinta. Cikin kosawa da zaman gurin ta ɗauko wayarta ta kira shi. Har three miss call ta yi masa amma shiru bai ɗaga ba. Miƙewa ta yi don a yanda take jin yunwa ba za ta iya jiran har ya zo ba ba tare da ta ci abinci ba. Cafeteria ta nufa direct cikin tafiyarta mai tattare da nutsuwa da ɗaukar hankali. Bayan ta zauna ta yi oda ɗin abin da take so, ta ɗauko wayarta ta fara latsawa kafin a kawo mata. Haka kawai ta ji ta takure tunda ta zauna gurin. Gyara face mask ɗin fuskarta ta yi. Ya rufe mata har saman hancinta. Kyawawan idanunta ne kawai a waje. Duk da haka bata ji ta daidai ba. Ɗago kanta ta yi hankali tana kallon mutanen gurin cafeteria da ɗan jama'a, amma kowa sabgar gabansa yake yi. Duk yadda ta so daurewa amma ta kasa. Wani irin ido mai kaifi ta ji yana yawo a cikin jikinta, alamun akwai wanda yake kallonta. Slowly ta juyar da kanta gefe, lokaci ɗaya wani irin da daɗin ƙamshi mai saukar da nutsuwa zuciya ya ziyarci hancinta. Bata san lokacin da ta lamshe idonta ta buɗe su ba. Ƙamshin ya mata kamar ta taɓa jin irinsa. Wata irin faɗuwar gaba ce ta ziyarce ta. Lokaci ɗaya ta tsinci idonta a cikin mutumin da bata taɓa tunanin sake ganin shi ba. Ta ma manta da shi gaba ɗaya a cikin rayuwarta. Cikin sakanni kwakwalwarta ta tuno mata da inda take jin ƙamshinsa, a cikin ID card ɗinta ne. Tun ranar da ya bata har yau ƙamshinsa yana nan manne a jikinsa. Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke tare da saurin janye idanunta daga nasa. Wani irin abu ta ji yana yi mata yawo a jinin jikinta. Gaba ɗaya sai ta kasa nutsuwa zuciyarta ba tare da ta san dalilin nata ba. Juyar da kanta ta yi daga ɓarin da yake cikin ƙoƙarin daidaita nutsuwarta gudun kar a gane yanayin da take ciki. Wayarta da ke hannunta ce ta fara vibrate, duba ta ta ga Salman ne yake kiranta. Jikinta ne ya hau rawa, ta kasa ɗaukar wayar saboda wanda ta gani ya ja kujerar gabanta ya zauna. Kamar kullum yau ma kasa ɗaga idanunta ta ta kalle shi. Sai wani irin bugu da zuciyarta take tamkar za ta tsaga jikinta ta fito. Duban sai kai kan screen ɗin wayar ta ya ga sunan Faris akan screen ɗin. Dan taɓa baki daidai lokacin kuma aka kawo mata abincin da ta yi oda aka ajiye a gabanta. Sai dai har yanzu ta kasa ɗago kanta, sai wasa take yi da yatsun hannunta. "Ki ci abincinki, ina son mu tattauna ni da ke," yayi maganar yana tura mata plate ɗin abincin gabanta. Kamar gunki haka Abra ta zama, gashi da ƙyar take numfashi saboda tsoro, ga uban face mask a fuskarta. Gefe ga Salman na ta rangaɗa mata kira ba ƙaƙƙautawa. "Na ce za ki iya cin abincinki, za mu yi magana, sauri nake." Ɗago fararen idanunta ta yi ta kalle shi, karab ta sanya idanunta cikin nasa. Saurin janye nata ta yi daga nasa, yayin da shi kuma ya ci gaba da kallonta yana nazartar ta. Ya ɗan fesar da iskar bakinsa ya ce, "Well, tunda ba za ki ci abinci ba, ni bari ne abin da ya kawo ni, ina da abin yi." Abra a ranta ta shi ikon Allah. "I am SP Adnan Aliyu Matawalle, so na san me bi na takura miki saboda yawan bibiyar ki da nake, so ni ba yaro ba ne ƙarami.
Ba shiriri ta ce ta kawo ni gurinki ba. Ina tunanin ina son mu kasance ƙarƙashin inuwa guda da ke. Duk da bai kamata in takure ki kai tsaye in sanar da ke ba, sai na nemi izinin mahaifinki. Ina son zan aure ki ne. Idan babu damuwa, ina son ki bani adres ɗin gidanku, zan zo. Zaro ido ta yi tare da jin wata mummunar faɗuwar gaba. Ta ina za ta fara kai shi gidansu? Tukunna ma haka ake neman aure, ba soyayya ba komai, sai ka ce dole? In a cracking voice ta ce, "Ni karatu zan yi, abin mu zai mini faɗa." "Kina nufin ba za ki aure ba kenan?" "Ni dai gaskiya Abi zai mini faɗa." "Ai abin naki zan fara samu, ni zan same shi." Shiru Abura ta yi, bata sake cewa komai ba. "Ba na son ina magana ai banza da ni. Ki bani adres ɗin. Ina sauri zan koma Kaduna ne." Shiru ta kuma yi, bata ce komai ba. Kallon wayarta da ke sake vibrating yayi, ya miƙe tsaye ya sa hannu ya ɗau wayar da ID card ɗinta. Ya watsa su a aljihunsa ya ce, "Idan kin shirya kya iya nema na, sai ki karɓi wayarki." "Don Allah ka bani wayata." Banza ya mata, ya nufi hanyar fita daga gurin. Miƙewa ta yi domin ta bi shi. Tana bin shi tana masa magiya, amma ko waiwaiwa bai ba. Ya buɗe motarsa ya shige, ya ja ya bar gurin. Abarji ta yi kamar ta ɗora hannu a kata kurma ihu, ita yanzu ina za ta sake ganinsa? Gashi ta ji ya ce Kaduna zai tafi. A hankali ta ce, "Wayyo Allah wayata, me zan ci a gida to?" Ƙara rikicewa Abura ta yi ganin yadda ya tayar da motarsa ya bar gurin. Gaba ɗaya ta rasa abin da ya kamata ta yi a gurin nan. Ihu za ta yi ko kuka za ta yi? Bata koma gurin cin abincin nan ba, ta nufi department ɗinsu. Tana zuwa ta tarar da Salman da waya a hannunsa yana lulleƙawa ya ga ta inda zai hango Abura. Yana waiwayowa suka yi ido huɗu da Abura da take ta tsuma. Da sauri ya ƙaraso inda take yana faɗin, "Wai ina kika shiga ne? Over 15 missed calls amma baki ɗaga ko ɗaya ba." Shiru ta masa tana rarraba ido, ta kasa ce masa uffa. A ɗan hasala ya ce, "Ki mini magana mana, ki tsaya kina kallo na." "Wani lecturer ne ya ƙwace mini waya." "Me kika masa da zai ƙwace miki waya?" "Waya ce ta ringing aji, shine ya ƙwace mini wayar." Da ya maganar tana tsalle tsalle da ido saboda ƙaryar da ta yi. Salman dai kallon ta kawai yake, ya ce, "To yanzu daga ina kike?" "Cafeteria na je in ci abinci." "To yanzu kin ci abincin?" Ta jinjina masa kai alamar eh. "Wai me ke damun ki ne? Gaba ɗaya kamar a tsorace kike fa." Ya yi maganar yana kallon ta. Gaba ɗaya tunaninta da hankalinta yana kan yadda za ta yi ta karɓi wayarta tare da jinjina ƙarfin hali irin na Adnan. Yanzu idan da gaske yake ya tafi da wayata Kaduna, ya zan yi? Wata zuciya ta tambaye ta. Dandanan wani irin gumi ya shiga zazzabo mata na tashin hankali da damuwa. A haka suka nufi mota suka kama hanyar gida. Salman ya lura gaba ɗaya akwai abin da yake damunta. Amma ganin yayi yayi ta gaya masa taƙi, kawai sai ya ƙyale ta. Tafe suke a mota, Baby na sake gwada wa Ihsan yadda za su yi da sojan nan idan sun je Abuja. Ihsan ta yi shiru tana sauraron Baby kamar ya da uwa. Baby ta ce, "Maza ki ɗauko waya, ki sanar masa ga nan." Jiki a sanye Ihsan ta ɗauko waya ta kira wata namba wadda ta saving da Yallaɓai. Sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗauka. "Hello baby, ya?" Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya kake, ya aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, na yi missing ɗinki sosai fa." Ihsan ta ce, "Ga nan zuwa shigowa garin Abuja." Cikin wani mugun jin daɗi ya ce, "Wow, are you sure?" Ta ce, "Quite sure." Ya ce, "Kai, amma dai na ji daɗin son ganin ki baby, sai kin zo. Ki sauka a guest house ɗina, za a samar muku da komai." Ta ce, "Alright, sai mun zo. Okay, bye." Baby ta ce, "Za ka ga tsiya. Ko ka saki kuɗi ka kwaci kanka, ko kuma mi maka bariki irin ta yaran zamani." To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu damu dora daga inda muka tsaya da yardar Allah. A nan nake mai cewa bisalam. Muna godiya matuƙa masu sauraro da ganin yadda kuke yaba da jinjinawa a gare mu da kuma wannan tasha da kuke mana fatan alkhairi. A nan nake mai cewa ni ma na Vilansi ne muku fatan alkhairi. Allah ya bar ƙauna. Amin summa amin. Bisalam.